Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsakarka kashi na 55. Sani, lafiya kuwa? Me ya faru na ganka ka dawo a haka? Na dai ga babu leda a hannunka, ba zai wuce dan baka samo kuɗin da zaka yo mana cefane ba ne yasa ka shiga wannan halin ko? Kallo na yi tare da yin jim, sai fesar da iska daga bakin shi. Kana ya ce, "Naja'atu, wani taimako nake so ki yi min, ki taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ki, uwar 'ya'yana." Da kyau na kalle shi, ban ce komai ba, na kama hannun shi muka zauna a kujera. Yi min bayani Sani, ai ko raina ka ce in zare in damƙa maka, da akwai halin yin hakan, ka san ni mai yi maka ce. Jin na faɗa haka ya sa Sani washe bakin shi ya ce, "So nake yi ki siyar da komai na ɗakin ki, ki bani kuɗin a hannuna. Zan buɗe shagon provision ne, sannan zan sa POS in dinga harkar. Ana samun kuɗi sosai, zan mayar miki da kuɗin ki wallahi." Jim na yi ina tunanin wannan maganar ta Sani, amma sai da Sani ya san kalmomin da ya dinga yi min a wannan dare, har sai da na amince mishi. Washe gari kuwa mota ta zo ta kwashe kayana tas aka fice da shi, labule da katifa sai sutura da kayan kicin kawai na tsira. Cikin sati guda provision ya haɗu tsaf, aka saka kaya ga POS duka dai. Rayuwa ta warware mana, sai dai Sani ya kai 12n dare bai shigo ba. Da na yi ƙorafi sai ya ce ciniki yake yi a shago, ai ba zai bar ciniki ya taho gida ba. Duk fa wannan labarin mahaifina ba su sani ba, sai ranar da mamana ta zo duba Mujib ba lafiya, sai ta ga ɗakin wayan. Haba ta kama ta ce, "Me zan gani na ja kayan ɗakin Sanin sai sauya miki ko yaya?" Cikin sosa kai na ce, "A'a mama, siyarwa ne na ba Sani kuɗin ya buɗe shago yana kasuwanci, amma zai mayar min da kayan, har ma ya shiga adashi hannu biyu duk don ya dawo da kayan ɗakin." Ba shakka shine kaɗai abin da Umma ta ce, ta yi dubiyar ta tafi. Haka al'amura suka yi ta juyawa har shekara guda ta sake zagayowa. Sani ya karya jarin shagon tas, gashi bai mayar min da kayana ba. Na ci kuka na gode Allah. Rayuwa ta sake tamke min, sai ƙannena maza ke taimaka min da abinci. Wannan yayi min, wannan yayi min, kullum a cikin babu nake. Suturar arziki ta fita kunya bani da shi. Wata ranar Juma'a da bazan mance da ita ba, Sani ya shigo min da wani babban al'amari da ya jijjiga ni. "Naja, kin san kuwa ashe matar Umar Saudiya ta tafi, ashe tana aikatau? Ke kin ga tamfatsetsen gidan da ta gina ma Umar kuwa? Ga kayan alatu ta zuba musu, ta sai ma Umar mota yana kabu-kabu. Bata dawo ba tukunna, ta ce sai ta kuma gina musu wani gidan tukunna." Baki na riƙe na ce, "Shi Umar ɗin ya bar matar ta tafi aikatau har ƙasa mai tsarki, to yaran fa yaya suka yi da su?" Sani ya ce, "Yara suna wajen Umar ɗin, mai aiki na kula da su, amma da kafin Umar ya gama ginin gidan yaran na wajen mahaifiyar shi, to yanzu da ginin ya kammala ne suka koma gidan. Makaranta mai tsada maman ta sa su." Mamaki na dinga yi, muka yi ta hirar mu da lokacin kwanciya yayi muka yi baccin mu, ashe tsugunne bata ƙare ba. Da rana fatse-fatse ina kwance ina ƙailula sai ga sallamar Sani. "Naja, tashi, abin arziki ya same mu." A gigice na tashi ina mutsitstsike idanuwana. "Sani, lafiya kuwa na ganka duk a rikice?" Zama ya kusa da ni. Gidan Umar na koma Naja, har ma ya ban matar shi a waya muka yi magana ta fahimtar juna. Babban abin da ya fi ƙayatar da ni shine yadda ta sa Umar ya bani lambar Hajiya Kati, wacce take tura mata Saudiyya aikatau. In kai aiki ka biya ta kuɗinta, gobe za mu je wajen mu ma. Cike da mamaki na dube shi da kyau na ce, "Kana nufin ni ma Saudiyyan zaka tura ni aikatau don in gina mana gida?" "Ƙwarai kuwa, har ma da mota. In kika ji gida ɗaya kenan, gidaje zaki gina mana ai." Miƙewa na fu na bar shi a nan yana ƙwala min kira. A fusace biyo ni. Mun sha rikici da Sani sosai, bai yi zaton zan yi mai kafiya ba, tun yana ruwan masifa har ya sauko ya shiga lallaɓa ni. Amma ya kasa gane kaina sam. Kullum a cikin rikici muke ni da shi, tunda ya san babban abin da yake jagula ni shine kaiwa dare a waje. Sani in ya fita wataran a waje yake kwana, wataran kuma ya dawo gida 3n dare ko 2n dare. Na yi zayyar sai ƙarar Sani gidansu, amma bata sauya zani ba. Na kai ƙarar shi gidanmu. Abin mamaki mamanmu ta lulluɓe ni da faɗa. Wai matan aure nawa ne suke Saudiyya don rufa ma kansu asiri? Ni ma in je tunda mijina ya yarje min. Ƙannena maza suka nuna su a tafasu ba su yarda ba. Mama ta yi ruwa ta yi tsaki akan ita ba ruwanta. Kar in je in kaso aure na in ɗaura mata jakar tsaba a wajen dangin babanmu. Haka dole na yarje ma Sani za ni Saudiyya. Jiki na rawa ya kai ni gidan Hajiya Kati. Cikin wata ɗaya da zuwan mu jirgin mu ya ɗaga zuwa ƙasa mai tsarki. Ina kukan rabuwa da yarana da na yi. Sani kuwa bakin shi tamkar gonar auduga. Bari in taƙaice muku, shekara 5 a Saudiyya ina bauta ma Sani saboda tsabar da ta dame ni a matsayin mace mai lafiya.
Na faɗa harkar shaye-shaye kamar da wasa har ya zame min jikina. Kullum in na ce ma Sani ni zan dawo, sai ya ce min a'a, in ƙara lokaci. A lokacin gidaje biyu Sani ya gina kuma ya sai mota, mama ma sai musu gida. Na buɗe ma ƙanina Anas shagon da sai da takalma, jakunkunan mata. Ranar da na gaji kuwa na hau shirin dawowa Najeriya. Ina dira kai tsaye na wuce gidan da Sani ya gina mana ni da yarana. Dama ya sanar da ni layin, har hoton gidan akwai a wayata da lambar gidan. Abin mamaki. Kuka ne ya ci ƙarfinta, mu kuwa mun yi jigum muna jin labari mai taɓa zuciya. Ci gaban labarin Maman Amira. Sai da Maman Amira ta yi kukanta mai isarta, sannan ta share hawayenta ta ɗan yi murmushin da ya fi kukan da ta gama ciwo. Ta ɗaura da cewa, wata mata na gani farasol tana zaune akan falo tana shan juice, ta ɗaura ƙafarta ɗaya akan ɗaya, ga AC na hura ta, tashar Arewa 24 na aiki a ƙaton talabijin ɗin da ke manne a ɗakin. Tana gani na ta miƙe ta ce, baiwar Allah, ke kuma daga ina zaki shigo ma mutane kai tsaye cikin falo ba sallama? Sai da ta yi magana na tuna da ban yi sallama ba ashe. Zuciyata ta kwaɗaitu ne da son ganin Sani da yarana. Yi haƙuri baiwar Allah, na shafa ne shi yasa ban yi sallama ba. Assalamu alaikum. A taurare ta amsa min tare da watso min tambayar. Daga ina na ganki da akwati? Zama nai ina kallon wannan yarinya da ke gabana. Ni dai ban san ta a dangin Sani ba, ba ta kama da 'yar aiki ba. To wace ce ita? Bani da amsa. Ɗago da kaina na yi muka da idanu da ita, na kalli bango na hango hotonta da Sani a cikin wani ƙaton agogon bango da rubutu kamar haka a jiki: Happy Married Life, da date da komai. A nan na ga sunanta har ma da inkiyarta. Wani ruwa ne ya shiga kai kawo tsakanin jijiyoyin idanuwana da jijiyoyin kaina. Zuciyata ta shiga tsalle a ƙirjina. Yarinyar nan mai suna Husna tana tsaye a kaina ƙerere sai magana take yi. Kukan da ke tunkuɗo kan shi na haɗiye na ce, wajen mai gidan na zo, in yana ciki a yi min magana da shi, in baya nan kuma zan iya jiran shi dan Allah. Baki ta taɓe ta ce, honi baya nan amma ba jimawa zai yi ba, za ki iya jiran shi. Tana faɗar haka ta fita ta bar ni a falon. Ƙwayoyi na afa a bakina cikin tafin hannuna na kora da ruwan faro da ke kusa da ni. Na lumshe idanuna ina tsiyayar da ruwan hawaye. Zuciyata da ƙwaƙwalwata sun kasa aika ma da juna saƙon komai. Sai jini da zuciyata take watsawa gangar jikina wanda ya wuce kima. Ina zaune har bayan la'asar ko azahar ban yi ba, sai ga hon ɗin motar Sani. Na gane hakan ne ta dalilin fitowar matar shi cikin sabuwar shiga tana busa ƙamshi. Ta yi waje taron Sani. Ji na kamar in jawo ta in hauta da duka. Amma babu ƙarfi a jikina. Ƙwayoyin da na afa sun soma tasiri a jikina. Ina jingine Sani ya shigo saye da farar shadda da wani yaro a kafaɗar shi. Idanu na zuba mishi ina karanta yanayin shi. A madadin in ga tsoro da firgici a tare da shi, sai na ga ganina da Sani yayi bai ɗaga mishi hankali ba. Mutan Saudiyya yaushe a gari? In ji maƙi baƙo. Da fara'a ya nufo ni ya zauna a kujera mai fuskanta ta. Saukar kenan na ce bari in sauka a gidana in ga mijina da yarana. Ƙur na yi mishi ina son in ji mai zai ce. Sai na ga yayi murmushi ya ce, mutan Saudiyya kenan. Ke a tunaninki zaki je Saudiyya tsawon wannan shekarun ki dawo kuma mu ci gaba da aure? Sai ya kalli matar shi ya ce, wani wannan ita ce tsohuwar matata, maman su Amira. Maman Amira, wannan ita ce Husna, sabuwar matata da na aura bayan na sake ki saki uku. A ruɗe na kalle shi na ce, saki kuma Sani? Giyar wake ka sha ko me? Anya a hayyacinka kake? Dariya ya ce, wallahi ras nake, ai baki ga alamar hauka tattare da ni ba. Cewa na yi na sake ki saki uku, zai fi miki tattare ki koma gidan iyayenki. Nan na miƙe, dama a buge nake, mun ciwar sa ba da ni da Sani don rufe shi da duka nai ta ko ina. Ina yi yana yi, ihu nake kurmawa ɗin ƙaramin zaucewa na yi. In muku a gurguje, da ƙyar aka fito da ni daga gidan Sani, da ƙyar na gane gidanmu na kai kaina. A cikin kwana 10 na haukace tuburan, sai na wayi gari na ganni a gidan nan. Ina shirin maka Sani a kotu. Wannan shine labari na, amma case ɗin yana hannun wata lauya mai zuwa duba ni tare da su mama. Duk abin da nake tura ma Sani a lissafe yake, kuma sai ya biya ni abuna. Rarrashin maman Amira muka dinga yi, labarin ta ya taɓa mu baki ɗayan mu. A daddafe na ba su labarin kaf rayuwata da yadda aka yi na tsinci kaina a gidan nan. Hakika sun jinjina min, mun kuma sake jin girman Bulama a zuciyarsu. Sun tausaya ma halin da na shiga ainin. Zainura ce ta ce labarinmu suna da taɓa zuciyoyi. Ni na haƙura da ba da nawa labarin sai zuwa dare in Allah ya nuna mana. Duk sai muka tsaya matsaya ɗaya kan cewar a bari sai da daddaren sai mu ci gaba da jin labarin ɗaya daga cikinmu. Ko babu komai za mu rage ma kanmu dare. Misalin ƙarfe 9 dare muka sake haɗe kawunanmu domin sauraron labarin 'yan uwanmu. Zainura ce ta soma da cewa, ni nawa mijin shi yasa na a cikin masifa da shashin hankali da nake ciki a yanzu. Auren soyayya muka yi, soyayyar da sai da kaf dangina suka san shi. Muna zaune cikin so Muna zaune cike da so da amana, yaran mu biyu. Kwatsam rana tsaka ya ce shi aure zai yo. Har ga Allah a lokacin ni ban ɗaga hankali na ba, dan ba zan mance ba har gidan iyayen yarinyar da zai aura a lokacin ya kai ni. Da yamma ina aiki a kicin ya shigo, yara suka tarye shi, sai da ya gama wasan shi da yara kafin ya same ni a kicin ɗina a falo. "Mama Hafsa, baki sauke sanwar ba? Bacin tun jiya na sanar da ke za mu fita." Ran shi ya ɓaci sosai, ni kuma cikin rarrashi na ce mishi, "Ka yi haƙuri, gas ɗina ne ya ƙare. Sai da na fita na sawo, amma abincin yanzu zai tsotse. Ni kuma ai kaga a shirye nake tun ɗazu, yaran ma na shirya su." "To ki yi sauri don Allah," ya ce da ni. Cikin minti 10 abinci na ya tsotse, na zuba wanda za mu ci a kula, sauran na bar shi a tukunyar. Mayafina da jaka na shiga ciki na ɗauko, akan mashin ɗin roban shi na same shi. Hafsa na gaba ita da shi. Musina tana tsaye a ƙasa kusa da ƙafar shi. Gidana na kulle kafin na hau mashin ɗin, na ɗaura Musina a cinyata. Ya ja ni fu sai gidan budurwar shi. Bai tashi sanar da ni ba sai da muka tsaya a ƙofar gidan. Ina gefe da yara ina jiran shi, fakin ya gyara kafin ya nufo ni. "Nan ne gidan su Nana, ta jima tana min ƙorafin ita tana son ganin ki. Shine fa yau dai nace bari in kawo ki." Dum na ji gabana ya faɗi. Na bi Sunusi da idanu ina mamakin wulaƙanta ni da yayi. Tunda ita ce take son lallai sai ta ganni, ina laifin ita ya kawo ta gida ta ganni, sai ni ce marainiyar wayansu. Ban samu zarafin cewa komai ba, domin in nace zan yi magana to zagi ne zai fito a bakina. Nana ce ta fito cikin kwalliyar kece raini, sai masifaffen ƙamshin humra take yi, wanda Mrs. Bukari take siyarwa, mai inganci da riƙe jiki, ga mai buƙata sai ya neme ni. Allah ya taimaki ɗan maraƙin jimina gagara ɗaukar shawo. Barka da zuwa shinge na, cewar Nana wacce ta yi banza da ni kamar bata ganni ba. Shi kuwa Sunusi sai wani washe baki yake yi kamar gonar auduga. Barka da fitowa tauraruwa, kai kwalliyarki abin yabawa ce, ƙamshinki mai daɗin shaƙa ne. Jikina sai rawa yake yi min, zuciyata na ingiza ni kamar in ja Nana in ta jibgarta. Sai da Sunusi ya gama ɗibar albarka kafin ya dube ni ya ce, "Maman Hafsa ga Nana, Nana ga Maman Hafsa, yau na cika alƙawari dai ko?" Nana ta washe baki ta ce, "Barka da zuwa uwar gida ran gida, gaskiya baby ka cika alƙawari. Maman Hafsa, mu shiga ku gaisa da su mama." Kamar raƙumi da akala haka na bi bayan Sunusi da ke bayan Nana, mu ne har cikin gidansu. Nana ta gabatar da ni ga 'yan uwanta, muka gaggaisa da iyayenta kafin muka shiga ɗaki. Nan na ga kawunan abinci da abubuwan sha ratata, wai duk namu ne. Ni dai ruwa kawai na iya kurɓa, wallahi da ƙyar ya wuce. Sunusi da yara da sai da suka take cikin su. Har Nana tana ce mai bai ci da yawa ba yau, ko dan ya ganni ne. Ni dai banza na yi da su. Da ya gama taɗin shi da Nana muka kamo hanyar gida. Nana ta cika yara da su sweet da biskit. Ni kuma ta bani takalmi da jaka. Tun daga wannan ranar na soma kwasar baƙin ciki. Ashe ban ga komai ba, sai da Nana ta tare ne na gane waye Sunusi. Ƴan uwa tun da Sunusi ya shiga ɗakin Nana bai sake waiwaya ta ba. Na yi kukan, na yi zuciyar na kai ƙaran, amma wallahi sai sabon wulaƙanci kawai da Sunusi yake sake tata min. A hankali Sunusi ya daina bamu abinci, sai dai in je in yi aikato in samo ma yara na abinci. Na nemi ya bani takardata, ni na haƙura da auren. Sunusi ya je sanar da iyayena, mahaifiyata da bulala ta zo ta zane ni a gidan a gaban Nana, kuma ta ce muddin na kashe aure na ba su ba ni. Rayuwa ta yi tsanani, hawan jini na son halaka ni. Ranar wata maƙociyar mu ƙawata ce take bani shawarar in samu ɗan maganin tari in dinga kurɓa, zai mantar da ni halin da nake ciki. Ita kanta in takaicin ɗa namiji ya mata yawa, maganin tari take sha tayi bacci. Kamar wasa na soma sha, sai na ji ashe da gaske ina sauke matsaloli, ya rage cunkushewar zuciya. Wannan dalilin ne isa na faɗa harkar shaye-shaye haiƙam. Shine shilar shigowa ta wannan gida. Bayan na samu taɓin hankali, ina cikin wannan halin Sunusi ya aiko min da takardata kuma ya turo su Hafsa suka dawo gidanmu. Wannan shine labari na a taƙaice. Hadiza ta share hawayenta ta kalle mu ta ce, "Ni zafin zawarci da irin tsangwamar da ƙabilar Hausawa ke ma bazawara ne yasa na faɗa hidimar shaye-shaye, amma alhakin mijina ne ya bibiye ni, dan babu irin rashin ɗa'ar da ban yi ma Bala ba. Asirce shi na yi na dinga ta maula da rayuwar shi, hatta albashin shi in aka yi musu biya sai dai ya ɗauko ATM card ɗin ya bani. A taƙaice babu irin zalunci da ban yi ma Bala ba. Bayan asirin da na yi mishi ya karye ne ya sauƙe min, ya kuma haɗa ni ɗaukan ko yaro ɗaya. Wannan shine iya abin da ya dace ku sani, amma ina cike da nadama da zabarin ganin na roƙi Bala yafiya, ko hakan zai zame min matattakalar shimfiɗa rayuwa mai kyau a gaba. Rana a cikin mu ban yi tunanin ko akwai wacce ta rintsa ba, domin cikin mu kowacce ta fama wani miki da ke zuciyarta. Ni dai na ga kwanciyar Ba za ta kai ni ba. Sai na tashi na ɗaura alwala, na shiga raya daren da na filfilu. Bayan na idan na shiga istighfari domin yardar Allah maɗaukakin sarki. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.